ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Talata a 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Jama'a, ina muku barka da wannan baƙo mai albarka, baƙon watan Ramadan, baƙo mai alfarma, baƙon shekara-shekara, a ɗaya daga cikin kuma ibada wadda ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ce, bayan shahadatu Allah ilaha illallah, sai iqamus sala, sai ita zakat, sai saumu Ramadan, sai kuma hajji ɗakin Allah. Jama'a, abin da ya kamata mu wa Allah godiya ne. A shekarar da ta gabata ba mu samu yin tafsiri ba. Kusan duk a Abuja ba a samu yin tafsiri ba saboda matsala ta annoba da ta sauka ga al'ummar musulmi ta corona. Amma da ikon Allah, Allah ya sauƙaƙe wannan al'amari, gashi mun dawo tafsiri kamar da aka saba a shekara-shekara, kuma duka masallatai da ikon Allah, wasu ma ƙila tun jiya sun fara, wasu yau za su fara, wasu gobe za su fara. Ba ƙaramar ni'ima ce ba wadda ya kamata mu wa Allah maɗaukakin sarki godiya a kanta. Muna roƙon Allah, wa'inda Allah ya sa suka mutu a cikin wannan annoba, ya Allah, masu imani, ya Allah ka karɓi shahadarsu a matsayin wa'inda suka mutu a cikin annoba. Wa'inda suka jikkata rashin lafiya, ya Allah ka ba su lada, ka sanya shi kafara gare su, ya rabbul alamin. Mu kuma ya Allah ka tsare mu, sauran rayuwarmu Allah ka yi mata albarka. A ‘yan uwa, da yake an samu shekara ɗaya ba a yi ba, a ne ga cewa ya kamata mu ɗan dawo baya a tafsirinmu, mu fara daga suratu Maryam har mu kai inda muka dakata a waccan shekara, sai mu fara a gaba mai amfani ko kuma a gaba mai ma'ana. Don haka da ikon Allah, da yake yau rana ce wadda za mu buɗe wannan tafsiri, muna fatar alkhairin da yake ciki Allah ya ba mu, sharrin da yake cikin wannan rana ya Allah ka kaɓe muna. Don haka za mu fara da farkon suratu Maryam alaihi salam. Bismillah. Kaf ha ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده
Rahmanir Rahim. Wannan sura da ake kira Suratu Maryam alaihi salam, uwa ga Annabi Isa alaihi salam, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, waton manzannin nan guda biyar waɗanda suka fi kowane annabi daraja a cikin jerin annabawa da manzanni da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Nuhu, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa. Wannan sura an kira ta da sunan Suratu Maryam saboda tun a farko aka fara da ƙissat Maryam alaihi salam, uwa ga Annabi Isa alaihi salam. Maryam, kamar da muka je a can cikin Suratu Ali Imran, cewa mahaifiyarta ta yi alwashi na cewa wannan ciki da take da shi, idan Allah ya sa ta haife wannan cikin, za ta ba da shi abin da ta haifa kawai domin yin hidima wa masallaci. Shi ne Allah ke gaya muna, kisanta muna a can, take cewa, ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Allah, na yi alwashin abin da yake cikin cikina na cewa zan sadaukar da shi saboda Allah, ya Allah ka karɓa min. Allah ya gaya muna, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Ubangiji, gashi abin da na yi zato ba shi ya kasance ba, na yi zaton zan samu ɗa ne, amma ya Ubangiji na samu ɗa, na samu ya mace. Kuma ya Ubangiji, ka san cewa mace ba kamar namiji take ba, amma duk da haka na kira ta da suna Maryam. Sannan kuma ya Ubangiji, na sadaukar da ita, ina neman tsari gare ta ga Allah daga al'amarin shaiɗan. Wannan ku duba tun lokacin da aka haifi uwar Annabi Isa har muka ji ƙissar abin da ya zo wajen a wa zai rene ta, har aka zo Allah ya ba a Annabi Zakariya sa'a ya zo ya rene ta lokacin da suka yi ƙuri'a. Allah Maɗaukakin Sarki ke ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam. Ai lokacin da suka yi ƙuri'a, don kowa ya ce shi zai reni Maryam, saboda ita Maryam diyar wani bawan Allah ne salihi ya rasu, kowa na ganin daraja ce, don haka wa zai rene wannan jinjira Maryam? Kowa ce shi. To dama idan aka samu saɓani da rashin daidaito tsakanin abu, wanda kuma wannan abin ba a iya raba shi tsakanin mutum fiye da ɗaya, ƙuri'a ake yi. Sai suka yi ƙuri'a, sai Allah ya ba Annabi Zakariya sa'a, ya zama shi ne ke me, shi ke renonta. Hatta girma tana a cikin mihrab na masallaci, wani wuri da aka keɓe, aka ce kullama da khala alaiha Zakariya mihrab wajada indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga masallaci wajen Sayyidatina Maryam alaiha salam, sai ya ga abinci, abincin da wannan lokacin babu irin shi. In lokacin rani ne sai ya isko abincin damina, in lokacin damina ne sai ya isko abincin rani. Yana mamaki sai ya ce, ya Maryamu, anna laki haza, ai na ki samu wannan abinci? Ke dai ba fita kike ba, kuma wannan abincin ban san inda ake samun shi ba. Allahu akbar. Qalat huwa min indillah. Tace wannan abinci daga wajen Ubangiji Allah yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah Yana arzita wanda ya so ba tare da ƙirgawa ba. To a nan ne nan wannan ƙissa ta fara ta Annabi Isa, da Annabi Isa ya ga cewa Maryamu irin wannan ni'imomi da Allah ya mata, abincin rani ya zo lokacin damana, abincin damana ta gane shi lokacin rani. Hunalika da a Zakariya rabba. Sai Annabi Zakariya daga nan ko ya kama ya fara roƙon Ubangiji. To shine aka fara mana da wannan kissa. Don haka a wannan sura wadda aka kira Suratu Maryam, an kawo kissar Maryamu, haihuwar Sayyidatina Maryam ga Annabi Isa, da maganganun da suka faru tsakaninta da shi Annabi Isa lokacin da ta haife shi. Amma kafin wannan kissa sai aka kawo muna kissar Annabi Zakariya lokacin da ya roƙi Allah ya bashi ɗa, Allah ya bashi ɗa. Bayan Annabi Zakariya ya tsufa, za mu ga abin da ya faru a cikin wannan kissa. Har wa yau cikin wannan kissa za mu ga kissoshi na wasu daga cikin annabawa. Wannan kissa tana karantar da tauhidi, tana karantar da koma ma Allah Maɗaukakin sarki, tana nuna mana cewa Annabi Isa ɗin nan da Kiristoci Nasara suke cewa ɗan Allah ne, Annabi Isa da bakin shi ya fito ya ce shi ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah. A wannan kissa za mu ga, wannan sura za mu ga ashe cewa Allah idan ya so nuna mu'ujiza ce da ikon shi da iyawar shi zai saba ma al'ada. Me ya saba ma al'ada a nan? Shine ba al'adanci mace ta haifi ɗa ta haihu babu miji ba. Ba al'adanci mace ta haihu babu miji ba. Sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ba Maryamu me? Ya ba Maryamu a ɗa babu miji. Ga al'ada, ba al'adanci mace wadda ta kai shekara 90 ta haihu ba. Ga Annabi Zakariya ya roƙi Allah, Allah shi azzirta shi, Allah shi azzirta shi da ɗa, wal shi Annabi Zakariya ya kai shekara 120. Kuna ji ko jama'a? To don haka a cikin wannan ƙissar za mu ga saɓa ma al'ada. Za mu ga me? Saɓa ma al'ada wadda shi ake ce ma mu'ujiza. Abinda ba haka aka sani ga al'ada ba, amma Allah don ikon shi sai ya saba ma al'ada. Duk a cikin wannan kissa tana karantar da tauhidi kamar da muka ce duka insha Allah za mu gani a cikin wannan sura. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kaf ha ya ain sad. Wa'annan haruffa wanda aka ce ma al-huruful muqatta'a, haruffa wa'anda aka faɗa ɗaya ake karantawa ɗaya bayan ɗaya, ba ana karanta su a matsayin karatu ba a jere. Kowane harafi za a karanta shi a matsayin shi na harafi, ba kamar da za ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. A'a, za ka karanta kowane harafi a matsayin shi harafi. Kaf, ka faɗi ta kafun. Ha, ka faɗi ta matsayin ha ɗinta. Ya, ka faɗe ta matsayin ya ɗinta. Ain, ka faɗe ta matsayin ain ɗinta. Sad, ka faɗe ta matsayin sad ɗinta. Wannan in ba ku manta ba, tun a Suratul Baqara da Suratul Ali Imran da surori waɗanda suke da irin wannan haruffa a farkon sura, mun ambaci cewa Allah Maɗaukakin sarki abin da duka malaman tafsiri bayan sun yi ijtihadin su, sun yi ƙoƙarin su, sun maidan ma Allah sani cewa Allah haƙiƙani shi ya san abin da yake nufi da wannan haruffan. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Me ya fassara su? Allah ya bar masa kanshi sani.
Lalle malaman tafsiri sun yi ƙara ma junansu ƙoƙari, wasu sun faɗi cewa wa'annan kafin kowane harafi ga ma'anar shi. Amma ilimin zamani ma wasu sun yi ƙoƙari sun ce lalle haruffan nan da suka zo, masu ilimin kwamfuta sun ce duk harafin da ka gani ya zo irin waɗannan haruffa waɗanda aka ce huruful muqatta'a a farkon kowace sura, za ka samu cewa a wannan surat harafin nan na farko ya fi kowane harafi yawa. Kamar yanzu kaf, according to them, ta fi kowane harafi yawa a cikin suratul Maryam. Wanda ke bi ma wannan harafin shine ha'un, wanda ke bi mashi da yawa shine ya'un, wanda ke bi mashi da yawa shine ainun, wanda ke bi mashi da yawa shine sadun. Kun ji wata mu'ujiza ta Alƙur'ani. To amma dai ka cokan haƙiƙanin abin da Allah yake nufi da wannan, Allah shi ya bar masa kanshi sani. Har wa yau cikin abin da malaman tafsiri suka faɗa cewa duk inda ka ga wannan harufa, abin da zai biyo baya za ka ga magana ce ta Alƙur'ani, magana ta buwaya, ta cewa Alƙur'ani ya buwaya. Dama Alƙur'ani shine babban mu'ujizar da aka saukan ma manzo sallallahu alaihi wasallam. To don haka duk inda aka faɗi wannan haruffan, Allah ya nuna buwaya shi, ya nuna mu'ujizar shi. Ba Larabawa suna ganin su sun ƙware wajen fasaha da balaga ba? To ga yanzu da haruffan nan da suke yin waƙoƙi, suke yin huɗuba da su, ga wasu haruffa sun buwaye su gano ma'ana abin da ake nufi. Don haka bayan kowane harafi, waɗannan haruffa sai ka ga magana Alƙur'ani ce za ta zo. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alaykal kitaba. Kun gani? Kaf ha ya ain sad, zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya. Qaf wal qur'anil majid. Nun wal qalami wa ma yasturun. Kun gani? Duka inda ka ga wannan harufan zaka ga magana Alƙur'ani ce ta buwaya ta Alƙur'ani, jama'a. To don haka wannan haruffa suna nuna buwaya ta Alƙur'ani, ta cewa suna cewa wannan Ƙur'anin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tafi ya ƙirƙira shi. To Allah ya ce musu, to ku zo fa atu bi mislihi, ku zo da irin shi. Suka kasa. Aka ce to ku zo bi ashar suwar, ko da surori 10, kuma ko surorin 10 ƴan ƙanana ƙanana irin su qul huwallahu, irin su inna a'tayna, irin su wal asri, suka kasa. Kai aka ce ko da da aya ɗaya suka kasa. Allah ce illan taf'alu falan taf'alu, in dai har kun kasa to har abada, har duniya ta tashi, wallahi ba za ku iya ba. Don haka jama'a, Alƙur'ani shine mu'ujiza wadda babban mu'ujiza da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita, wadda tana nan har ila yawmil qiyamati. To mun ji wannan harufan cewa abin da ya fi shine maidan ma Allah sani da iko ga ma'anarsu. Allah sai maɗaukakin sarki ya ce zikin rahmati rabbika abdahu Zakariya. Ambaton rahama Ubangijinka, ka ambaci rahama Ubangijinka gawa ga bawan shi Zakariya. Ga bawan shi Zakariya. Kun ga ashe dukkan annabawa bayan Allah ne. Kamar yadda wasu suke ganin, kamar irin Kiristoci suna ganin musulmi suna bauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kusa musulmi ba su bauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan shi ne, dan shi ne ko cikin shahada, kalmatu shahada, ana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bawan shi ne, manzon shi ne. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, dan shi ne Allah ke cewa can a cikin wata sura, a cikin suratu Kahf, Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ni mutum nike kamar ku, bambanci na da ku shine ni ana min wahayi, ku ba a yi muku wahayi. To don haka sai Allah ya kawo nan duk da daraja Annabi Zakariya yana cikin annabawan nan 25 waɗanda sunansu ya zo a cikin Alƙur'ani masu daraja ta farko. Allah yana da annabawa da manzanni. Allah ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Cikin su akwai waɗanda muka labarta maka, akwai cikin su waɗanda ba mu gaya maka ba. To su waɗannan saboda darajar su Allah ya ambace su cikin Alƙur'ani, Annabi Zakariya yana cikin su. Shine ya ce ka ambaci rahama Ubangijinka ga bawan shi Zakariya. Wace irin rahama? Rahamomi da yawa. Cikin su tuna iznada rabbahu nida'an khafiyya, lokacin da ya kira ubangijin shi. Yawa wancan magana na sama. Lokacin da na sama matan nan da suke sama ai musu magana. Iznada rabbahu nida'an khafiyya, lokacin da ya kira ubangijin shi, ya roƙi ubangijin shi nida'an khafiyya, roƙo a ɓoye. Allahu akbar. An ce Annabi Zakariya ya tashi a cikin dare lokacin da Allah ke karɓar addu'a, kamar da ya zo a cikin hadisul qudusi da kuma hadisin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan sulusul akhiri na ƙarshe yayi, Allah na saukowa sama ta farko ya ce ina mai neman gafara in gafarta mashi, ina mai wata buƙata in biya mashi buƙata. To an ce wannan lokacin ne Annabi Zakariya ya tashi a ɓoye. Nan aka ce a ɓoye, ba wanda ya sani tsakanin shi da Ubangijin shi, Ubangijin shi kawai ya sani. Wanda ita addu'a ta ɓoye tana cikin addu'a'ul mustajab, addu'ar da Allah ke karɓa. Ya kira Ubangijin shi a ɓoye, shi kuma Ubangiji idan ka kira shi ko a ɓoye ko a bayyane yana sani. Ku duba qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Aka ce lokacin da Sayyidatina Aisha ta ce wallahi wannan matar da ta zo tana kawo ƙaran mijinta, tana muhawara da Annabi game da mijinta, ta ce ko ni da nake cikin ɗaki ba ni ji, sai ga Allah ya sauko da wahayi cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Allah ya ji batun wannan matar da take maka mujadala game da mijinta. Allahu akbar. To don haka Annabi Zakariya ya kira Ubangijin shi a ɓoye. Wace irin addu'a ce? Ƙala rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Kafin shi roƙi Allah buƙatar shi, ya gabatar da hanzari. Ƙala ya ce rabbi ya Ubangiji, kun ga cikin abin nan na neman tawassuli ga Allah, ƙala rabbi ya Ubangiji inni wa hanal azmu minni, ƙasusuwa na ya Ubangiji sun yi rauni, ina da rauni ya Ubangiji. Watan ya tsufa. Washta ala ra'su shayban, kaina ya abin nan wutar huhura duka ta bice kanshi, waton kanshi gaba ɗaya ya buɗe da huhura, dukkan shi ya yi huhura. Kun ga dai tsufa ya kama. Amma duk da wannan Allah, duk da wannan hanzarin, ba abin da ya buwaye Allah. Haka na san Allah, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Game da roƙonka Allah, ni na tabbatar da ba zan zama marashi arziki ba. Mai iko kake, innahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Ya zo a cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana jin kunyan mutum ya ɗaga hannun shi ya saukar, ya roƙi Allah ya saukar sifirin face Allah ya biya mashi buƙatar shi.
To yanzu annabin Allah ne wanda baya aikata haramun, wanda Allah ya tsarkake zuciyarsu, wanda Allah ya tsare su daga son kai da son rai, yanzu shine ya ɗaga hannu kuma ya yi tawassuli ga Allah da ɗaya daga cikin siffofi na Ubangiji Rabb, ya ce ya Ubangiji, ƙala Rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni wa hanal azumi minni, ƙasusuwa na sun yi rauni, washta'ala ra'su shaiba, kaina ya bushe da furfura ya Ubangiji, amma duk da haka Allah walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ni kan na san ba zan zama shi arziki ba, Allah kai kana iya karɓa mana. Kuma ƙari da wannan ya Ubangiji, wa inni khiftul mawaliya, abinda nike tsoro shine 'yan dangi, in ban da magaji abubuwan nan da ni gina mutane a kai za su iya zuwa su canza, su yi abin da ƙila Ubangiji ba shi kake so ba. Ya ce na ina jin tsoron mawaliya 'yan dangi na, cikin dalilin da yasa nake son ya Allah wannan buƙatat da nake da ita. Sannan ƙari ya Ubangiji, wa kana timra'ati aqira, matata bayan tsufa ɗin kuma duk da haka bakarara ya ce aqir, ba ta haihuwa, juya ce. Amma dai ya Ubangiji, fa habli min ladunka waliya, ya Allah ina roƙon ka bani kyauta daga wajen ta wajenka ya Ubangiji, ka bani waliyan mai taimako na wanda zai agaza min a cikin wannan shekarun da na tsufa, ya Allah ka bani ɗa magaji. Saboda rashin ɗafa ba ƙaramin musiba ba ce. Ku duba annabin Allah fa shekara 120 yana roƙon Allah shi azurta shi da ɗa. Wannan ɗan da zaka bani Allah, bani son ya mutu kafina, ina son ya risu ni, ya gaje ni in mutu in bashi. Mahiya duk uba yana son ya zama ya mutu ya bar magada. Ya risu ni ya Allah shi gaje ni. Wa yarisu min ali Yaqub, sannan dangin annabi Yaquba. Waye annabi Yaqub? Shine uban Annabi Yusuf alaihi salam da annabawa guda 11. Can da Annabi Yusuf ke faɗa, ya abata inni ara fil manami inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsu wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan annabi wa? Dan Annabi Ibrahim Abul anbiya. An ce tun lokacin da aka aiko Annabi Ibrahim alaihi salam har zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk annabawan da aka aiko a cikin zuriya Annabi Ibrahim yake. Kun ga shi ma annabi Zakariya a cikin zuri'a Annabi Ibrahim yake. Ta gefen wa? Ta gefen annabi Yaqub. Saboda ya ce ya rithuni, ya gaje ni. To nan kada ma wani ya yi zaton kawai ya gaje shi abin gani, ya gaji gida ko wasu dukiya ta yau da kullum, sai ya ce wa ya rithu min ali Yaquba. Wannan in so samu ne ina son ya zama annabi. Nan tabe zai gadon abin nan jikokin annabi Yaqub ta iya samu manzanci. Mun gani? Ya ce ya ni, ya gaje ni, wa ya risu min ali Yaqub, sannan ya gada daga dangin annabi Yaqub. Waje alhu rabbi radiya. Ya Ubangiji ina roƙonka in ka bani shi ka sanya shi ya zama yardadde wajenka, wato kada ka sanya shi ya zama shaƙi. Ashe jama'a, kamar da ake faɗa a ko da yaushe abin da ake so Kafin ka haifi ɗa, a ko da yaushe ka riƙa roƙon Allah ya baka mi, ya baka ɗa salihi, ya baka ɗa na ƙwarai. Dan duk ɗan da aka baka in ya zama ba shirayye ba ne, sai ya zama maka bala'i. Sai ka yi da na sanin ma me yasa ka haife shi, ka yi da na sanin cewa da ma baka same shi ba, kai ya mutu ma kana so, saboda kullun cikin bala'i kake da musiba. Don haka a ko da yaushe wajibi ne ga iyaye duk suka yi addu'a su roƙi Allah ya tsare su, ya tsare musu iyalin da zai ba su. Mun ga addu'o'in da Annabi Ibrahim yake yi na zuriyatan saliha, zuriya saliha. To ko Annabi Zakariya shi ma ya roƙa ya ce waj'alhu rabbi radiya, ya Ubangiji in ka bani shi ka sanya shi yardajje. Na me yake faruwa?
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى، بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا، وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي، قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Masha Allah. To Annabi Zakariya ya yi addu'a kuma ya gabatar da izina ɗin shi wajen Ubangiji. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Zakariya, ya kai Zakariya, saboda annabawa Allah na magana da su ba tare da tahinta ba. Yana iya aiko manzanni. Ya ce ya Zakariya, kira shi lokacin da yake karɓa yake addu'a ɗin nan. Take yanke inna nubashshiruka bi gulamin, muna yi maka bushara da yaro. Ba ma wai bushara ta abin nan ba, saka sunan shi ma mun hutar da kai. Allah ce mu muka jibinci sa mashi suna, ismuhu Yahaya. Mu muka jibinci sa mashi suna, sunan ma nashi an saka ma sunan shi Yahaya. Ka san wani abu? Lam naj'al lahu min qablu samiya. Ba a taɓa wani mai suna irin wannan ba Yahaya. Ba mu taɓa sa ma wani suna Yahaya ba, don haka shine first wanda aka fara kira da Yahaya. Rage. Don haka duk wani da kaji an ce ma Yahaya, to koyi ne da sunan Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya. Allahu akbar. Waton Allah ya biya mishi buƙata kuma daɗin da ƙari aka yi mashi abin nan. Kun gane ko? To shi annabin Allah cikin murna da rudewa ta irin ka roƙi abu, kasa idan mutum ya roƙi abu wanda yake ganin yana da wahala, duk da cewa annaba ba su ganin abu ne mai wahala, tunda ya faɗi cewa walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ba zan zama marashi arziki ba, amma dai abin yana da wahala kamar da yake gani. Ya ruɗe sai yake tambayar Ubangiji, qala rabbi anna yakunu li gulamun, ta yaya zan iya samun ɗa? Ba wai yana musu ba ne, dan shi ya roƙa kuma ya ce ya Ubangiji kana iya bani. Ya ce amma duk da haka ya Ubangiji ya zan iya samun yaro wa kana timra'ati aqiran, matata dai baka raga ya ce saki maimaita shi. Wa qad balagtu min al-kibari itiya, ya Ubangiji shekaru na na yi girma, na yi abin da na tsufa, na kai girma, na tsufa makura. Jama'a duk wanda ya shekara 120 Jama'a, wani shekara 80 ma bai tashi, balle 100. To yau Annabi Zakariya shekara 120 ya ce wa qad balagtu min al-kibari itiya. Ga matata bakarariya ba ta haihuwa, ita ma ta tsufa shekara 90, sannan ni ma na tsufa. Me Allah ya bashi Ubangiji? Kun ji irin maganganu wanda suke faruwa tsakanin annabawa da Ubangijinsu. Kada ku manta, kakan shi Annabi Ibrahim shi ma ya samu irin wannan magana tsakanin shi da Ubangijin shi. Me yake cewa Annabi Ibrahim? Ya Ubangiji, ka gwada min yadda kake rayar da matattu. Qala awalan tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Allah ce ma Annabi Ibrahim, baka yi imani cewa Allah shi ke kashewa shi ke raya ba? Yace wallahi Ubangiji, bala, na yi imani, ina so in ƙara nutsuwa ne ya Ubangiji. To irin wannan muhawara ta faru da Annabi Zakariya alaihi salam. Qala kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Sai Ubangiji ya ce haka al'amari yake, kuma wallahi abu ne mai sauƙi gare ni. Ka manta ne wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a? Ai na fare ka tun baka zama kai ba kowa ba kake, tun baka kowa, walam taku shay'an, kai ba kowa ba ne. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri wa lam yakun shay'an mazkura. Ashe ba akwai lokacin da Allah ya izo da lokaci wanda ya wuce, a lokacin kai ɗan adam ba kowa kake ba. Shekara 100 da suka wuce nan duk babu mu, babu mu, babu samatan mu. Aka zo iyayenmu suka haihu, suka sadu da juna, kana maniyi, bayan kwana 40 ka zamo ɗigon jini, bayan kwana 40 ka zamo abin tsoka, bayan aka halitta ka Allah ya aiko da mala'iki aka busa maka rai, kai wata 9 kana can ƙumshe, idon ka rufe, kai ba kowa ba. Allah ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri wa lam yakun shay'an mazkura. Lokaci ya zo ma dan adam, akwai lokacin da ta has been fast ga dan adam, ba kowa ba ne. To shine nan Allah yake gaya ma annabi Zakariya, qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Wallahi haka yake, kuma mai sauƙi ne ga komi, saboda inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah idan ya so al'amari, me yake ce mashi kawai? Kun zamo, fayakun, sai ya zamo. Amrullahi bainal kafi wan nun, haka malamai ke cewa. Fa amrullahi bainal kafi wan nun, al'amarin Allah yana tsakanin kafin da nunun. Da Allah ya ce kun, sai ya kasance. To don haka Annabi Zakariya ba abin ban mamaki ba ne, kai shekara 120, matarka shekara 90, ƙari da ƙarau, kuma bakarariya ce, mai sauƙi ne gare mu. Me ya faru? Na'am. Qala rabbi.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki, qala rabbi ij'al li aya. Yanzu ya tabbata kuma babu wani tantama. Ya ce to ya Ubangiji, still ina roƙon wata alhorma, ij'al li aya. Ka sanya min wata alama wadda idan ta zo zan gano matata ta ɗauki ciki, sai in koma in wa Allah godiya. Saboda yaba kyauta Shine tukuici. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna ba wuri ɗaya ba na yi mashi godiya cikin wannan wuraren: wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. In na yi muku ni'ima kuka gode man, sai in ƙara muku. To yana son yawa Allah godiya. Fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Don haka, ya Allah, ka sanya min alama wadda zan gane eh, matata ta ɗauki ciki. Allahu akbar. Allah ya ce alamar ka a nan wadda za ka gane matarka ta ɗauki ciki shine ka ga kawai kwana 3 ka kasa wa mutane magana. Kana son ka yi magana amma ka kasa. Iko Allah. Ba ka iya yin magana. Lafiyar kalau, amma Allah nan da ke ba halshe da wasu organs, wasu gaɓoɓi na jikinka wadda ake magana, Allah nan sai ya hana musu su yi magana. Ba ba su dama ba. A yanzu duk wata gaba da ka sani a cikin jikinka 360 umarni ake bata. Yanzu kana so kawai ka tashi nan kawai ka fita, ba wani kankamin kafa ka za ka yi ba, ba mi za ka yi ba, ce ma kafa ka tashi mu tafi. Haka kawai niyya za ka sa sai ka tafi, sai ka ga ka tafi. Ba ka san yadda aka yi ba, ka san yadda wannan tafiyar take abin nan, niyya kawai ka safa. Wallahi iko ne na Allah. Kai ka san wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidin. Ga komi akwai aya wadda ke nuna cewa lalle Allah guda ne. Yanzu kai tafiya kawai ta ishe ka, ka tashi kawai baka san yadda aka daga ƙafarka ba, kawai dai kana da niyyar ka daga ƙafarka sai ka daga ƙafarka. To idan matarka ta ɗauki ciki, waɗannan gaɓoɓin waɗanda suke magana Allah ke sa su taimaka maka wajen magana, sai a hana musu su yi magana, sai ka kasa magana. Salasa layalin sawiya, kwana dare 3 jere da juna, yini 3 ba ka yi magana. To da wannan lokacin ya zo, Annabi Zakariya karam sai ya ga ya kasa magana, ya ce an kawo wurin. Kun ga hankali ne bai tashi ba don saboda Allahu akbar, Allah ya gaya mashi. Saboda cikakken imanin shi, Rabbul Izzati, Rabbul Ghaib, Allahu akbar, shi ya faɗa mai cewa wannan zai faru, kuma yanzu ya zo ya faru. To da abin ya faru me yayi? Fa kharaja ala qaumihi min al mihrab. Sai kawai ya fita daga masallaci, saboda babu daɗi. Wani bai iya sanin wannan sirri ne tsakaninka da Ubangiji jama'a. Kawa mutum sallama ya ƙi maka magana, musamman annabawa ko wani babban malami, sai a ce wane yana girman kai. Kuma karɓa sallama wajibi ne. Kuma musamman shi ke sallah, shi ke limanci, shi ne annabin Allah a cikin masallaci. Yanzu to ya ba zai iya ba. Wanda bai iya magana bai limanci. Sai ya musu ishara. Fa auha ilaihim an sabbihu bukuratan wa ashiya. Yace yayi musu ishara, aka ce kun ga wannan wahayi shine na ishara. Akwai wahayi wanda Allah ke aikowa a wanda ke zuwa tsakanin Ubangiji da mala'ika da ɗan adam. Akwai wahayi na ilhama, inspiration. Akwai revelation, akwai inspiration. Ya yi musu wahayi. Wahayin mi? An sabbihu bukuratan wa ashiya. Cewa su riƙa tasbihin Allah da gode mashi bukuratan da safe wa ashiyan da marece. Allahu akbar. Safe da marece. Safe da marece. Don haka Annabi Zakariya yanzu Allah ya karɓi ibadar shi, ya karɓi addu'ar shi, an samu shi alama ta cewa ya gano matar shi ta ɗauki ciki, ya gano, yanzu ya koma gida saboda bai iya magana, ya koma cin ya ci gaba da wa Allah ibada, sannan kuma ya me, sannan ya ci gaba da gode ma Ubangiji. To bayan wannan Annabi Zakariya ya dawo masallaci ci gaba da ibada. To yanzu sai.
Sai mu ji abin da ya faru tsakanin Ubangiji da Annabi Yahaya. Na'am.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Masha Allah. Allah sai kuma waje Annabi Zakariya, a Annabi Yahaya, wanda Allah ya ce ya samai walan naj'al lahu min qablu samiyya. Sai Allah ya kira shi da sunan shi tun yana jinjiri. An ce annabawa biyu aka aiko kafin aka aiko su da manzanci kafin Allah ya kafin su kai shekara 40. Shine Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salam. Amma bayan wa'annan duk annabawan Allah sai sun kai shekara 40, age of maturity, shekaru na nuna, na ƙosawa ta hankali da ƙarfi, sai annabi ya kai shekara 40. To amma Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, saboda Allah shi nuna mu'ujiza, tun suna 'yan jinjirai Allah aiko su. Allah ce ya Yahaya, ya kai Yahaya, khudhul kitaba bi quwwa. Ka riƙi littafin da za mu baka da wanda ka samu a Taura da Injila bi quwwatin, da mahimmanci, da total seriousness. Allah ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi hukunci, mun bashi annabta, mun bashi manzanci sabiyan, tun yana ɗan jinjiri. Allahu akbar. Wa hananan min ladunna, yana da daraja a wajenmu, abin so ne a wajenmu. Allah ya ce wa zakatan, tsarkakakke ne a wajenmu. Wa kana taqiya, ƙare da ƙarau Annabi Yahaya mai jin tsoron Allah ne. Duk Allah ya mai wannan shaida fa. Wa hanana min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Ga wata shaida, wa barran bi walidayhi, yana wa mahaifayan shi, uwar shi da uban shi, yana musu biyayya. Ba karamar daraja bace, kuma Allah shaida mishi haka. An ce in kana son ka ga wanda yake da daraja, wanda yake da abin nan, future din shi take da abin is guaranteed, is bright, to ka samu mai wa iyayen shi biyayya. Yau Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi ya ce wa baran bi walidai, yana wa iyaye mai biyayya ne ga iyayen shi. Walam yakun jabbaran asiya, bai kasance mai girman kai ba, mai wa iyayen shi girman kai ba, wal iyazu billah, irin abin da ake samu a yanzu. Asiyan, bai kasance mai saba ma Ubangiji ba. Bayan biyayya ga Allah, babu wanda yake da daraja wanda zaka wa biyayya irin mahaifanka. Mun ga a cikin Suratul Luqman Allah yana gaya muna cikin surori da dama, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Iyaye ka kyautata musu. Albarka ta rayuwa da samun rabo na nan duniya da na gobe kiyama yana cikin biyayya ga iyaye. To yau Annabi Yahaya Allah ya shaida mace shi cewa wa barran bi walidai, mai biyayya ne ga iyayen shi, walam yakun jabbaran, bai kasance mai girman kai ba, asiyan, mai saba ma Ubangiji. Ga wata shaida jama'a, wa salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yawma wulida, tun lokacin da aka haife shi, wa yawma ya mutu, yayi rayuwar duniya har ya kare, har ya mutu yana tare da amincin Allah, wa yawma yub'asu hayya, da ranar da za a ta da shi a raye. Allahu akbar.
Duka wannan nan za mu tsaya. Wannan duka game da Annabi Yahaya. Kada ku manta tun can Allah madaukakin sarki ya ce, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Ka gani? Lam naj'al lahu min qablu samiya. Kun ga biyu an samu shi suna, sannan ba a taɓa sa mishi irin wannan suna ba. Sannan na Allah ya ce nan wa atainahu al-hukma sabiya, kun ji uku. Wa hananan min ladunna huɗu, wa zakatan biyar, wa kana taqiya shidda, wa barran bi walidayhi bakwai, wa lam yakun jabbaran takwas, wa lam asiyan bi tara, wa salamun alaihi 10, yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Allahu akbar. Duka kyauta ga Annabi Zakariya, Annabi Yahaya. Kuma kun san ko me? Addu'a iyaye ce fa. Kun gane inda addu'a ta fito? Waj'alhu rabbi radiya. Haka Annabi Zakariya ya roƙan ma ɗan shi, ya ce ya Ubangiji ka bani ɗa, sannan ya Allah ka sanya shi yardadde. Shi kuma in ka roƙi Allah sai ya baka ya ƙare maka. Bayan ya bashi ɗa, ya bashi yardadde ɗin, dalilin da za su sa Allah ya yarda da shi duka wa'annan. Wa hanana min ladunna wa zakatan wa zakatan wa kana taqiya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma mutu wa yawma yub'asu hayya. Duka addu'a iyaye ce. Don haka addu'a iyaye ba karama bace. Duk wanda iyayen shi suke mashi addu'a to zai zama mutumin kirki, zai zama mai albarka duniya da lahira, rayuwar shi za ta yi albarka, komi nashi zai gyaru, shi ma zai yi albarka. Ku duba dai addu'ar da Annabi Zakariya ya waɗan shi, cewa ya waje alhu rabbi radiya. Don haka duk wanda iyayen shi suke raye ya yi ƙoƙari ya tabbatar da suna masu yadda da shi, suna masu yi mashi addu'a. Duk abin da zai jawo hushinsu ya yi ƙoƙari ya guje mashi, ya yi ƙoƙari ya guje musu. Fatar Allah ba mu yarda Allah da yarda iyaye. To nan mun ji ƙissar Annabi Zakariya da ɗan shi Annabi Yahaya da ya roƙi Allah ya bashi, Allah ya bashi kuma ya sanya shi yardadde, ya sanya shi ma annabi. Nan za mu dakata, insha Allah gobe idan mun zo za mu ci gaba direct ƙissar abin nan Sayyidatuna Maryam uwar Annabi Isa da ɗanta Annabi Isa alaihi salam, abin da ya faru. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. In akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi insha Allah. Na'am. Cewa Allah ya bashi abin nan ɗa. Can ka koma suratu Ali Imrana, Annabi Zakariya ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ya Ubangiji kada ka banni ni kaɗaya, ni kaɗaya, kuma ya Ubangiji kai ne mafificin masu gadar da mutane, mai gadarwa. Mun gani? To don haka ita ce wannan addu'ar da Annabi Zakariya yi, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Don haka malamai suka ce duk wanda ma ke son ɗa zai ci gaba da wannan addu'ar, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ita ce addu'ar da Annabi Zakariya yi ta cikin suratu Ali Imran alayhi salam. Allah ya samu dace. Kuma wannan addu'a tana cikin addu'o'in annabawa da suke yi a kowane annabi yana da addu'ar da ya roƙi Allah. Wannan ke. Akwai ƙarin bayani? اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.